Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne daga Daily Trust ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin Najeriya a yau.
On fuel subsidy. Unfortunately, the budget that I glimpsed before I assumed office.
Kan maganar tallafin man fetur, abin takaici ne a kundin kasafin kuɗin bana da na gani kafin a rantsar da ni, kuma na ji babu batun tallafin mai a ciki. Saboda haka, maganar tallafin mai ta tafi kenan. Sabon shugaban ƙasar Najeriya kenan, Bola Ahmed Tinubu, lokacin da yake jawabin kama aiki jiya Litinin a Abuja. Wannan kalami na sabon shugaban Najeriya ya yamutsa hazo, 'yan Najeriya na ta tofa albarkacin bakinsu, duba da cewa da yawa cikin 'yan Najeriya wannan tallafin man fetur ɗin suke amfana da shi kai tsaye. Me batun cire tallafin mai ke nufi kai tsaye? Wane mataki ƙungiyar masu hada-hadar man fetur za su ɗauka? Yaya 'yan Najeriya suka kalli wannan batu? Shirin Najeriya a yau na tafa da ƙarin bayani. Da farko ga Comrade Salihu Ɗantata Mahmud, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da bayanin abin da kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke nufi.
Yana nunin cewa kuɗaɗen abubuwa hadda na hawa na saya na yau da kullum za su karu, saboda ita tallafin man nan shine kaɗai abin da 'yan Najeriya suke jin daɗi. Kuma kamar yadda muka sha faɗi, ba ita tallafin ba ne matsala, yadda ake tafiyar da shi, masu tafiyar da shi ne akwai cin hanci da rashawa. To a wannan lokacin ba jawabin da ya kamata mai girma President Ahmed Bola Tinubu jagaban Borgo ya fara da shi ba kenan, saboda me mu mun zata zai mituttuka da mutanen da ke ɓangaren mai da komai. Kwanakin baya akwai masu harkan mai masu zaman kansu da ake kira Ipman, da na yi mitin mun tattauna da shugaban, yake nuna cewa akwai wurin biliyan 250 a cikin asusun bankin tarayya wanda in ma an ce za a cire tallafi ne ana iya tallafa ma kowane gida a Najeriya wanda zai rage abun, amma ba tare da ya shiga ba daga inda an kan mika mai karagar mulki ya fara wannan magana. Ta yaya zai yi idan kuɗaɗe abubuwa sun ka tafi su a sama da sauran abubuwa? 'Yan Najeriya dai kawai su ne za su so su sha wuya. Kamata a yi a ce an tattauna, an yi abin da ake kira town hall meeting, interactive session, so da a ba da gudunmuwa a duba in mun ka cire wannan abun wani wahala ne 'yan Najeriya wanda sun ka zaɓe Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban kasa za su shiga. To kuma ba su ɗau wannan lissafin ba, sun zo saboda son zuciya an yi. To a wannan lokacin da sai mu yi Allah wadai da shi, ba abu ba ne mai daɗi a wannan lokacin, saboda mai duk wanda ya san yadda tattalin arziki yake baya wani abokantaka da talaka, belle a zo a ce wai an cire tallafi. Gaskiya bai yi ba a wannan lokacin, kuma ba mu zata shi zai fara da wannan a mulkinsa ba.
Wace shawara za ka ba shi kuma za ka bai wa 'yan Najeriya?
Shawaran da za mu ba shi shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu shine ya kara dakatar da shi, a tattauna mutanen da suke kwararru a wannan ɓangaren, sannan da 'yan Najeriya ma. Muna da gwamnoni, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisar wakilai da sarakuna, a zauna a duba in an ka wani wahala za a sha, kuma ba cire ba wani cin gaba za a yi. To wannan shine shawara. Kuma 'yan Najeriya wannan lokacin mu tambaye Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban kasa, wannan alkawarin ne mun ka yi daga zowa za a cire, kuma in za a zo a cire wani amfani ne mu za mu zo mu ci? To shine maganganun da sauran abubuwan da zan gaya ma 'yan Najeriya a matsayin mutanen da mun ka zaɓe shugaban kasa sabo a cikin ciya leda.
Comrade Salihu Ɗantata Mahmud kenan, wani mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. Daga sharhin kalaman sabon shugaban Najeriya kan batun tallafin man fetur, ga martanin ƙungiyar masu hada-hadar man fetur ta Najeriya, Ipman.
Yawa, kana magana da Alhaji Abubakar Mai Gandi Shatima, mataimakin 'yan kasuwan masu zaman kansu ta Najeriya baki ɗaya na harkar man fetur.
Na'am.
Eh to, in har bayanin kamar da yadda ya yi bayani a turanci, ya ce dai shi abin da ya karɓa ba tallafin man fetur a ciki. To shi ba mu san ko zai cire man tallafi ɗin ko ba zai cire ba, har yanzu ba mu sani ba. To, amma mu shawarin da muke ba su ko da yaushe shine idan za a cire tallafi yana da kyau a iske matatan Najeriya suna aiki, ko kuma wannan ma wuri da aka je aka kaddamar na Dangote a iske cewa yana aiki. Domin abu ne mawuyaci a ce an cire tallafi kuma alhali Najeriya ba ta da wannan mai a cikin ƙasa, sai an je waje an je an nemo wannan mai an kawo shi. To kaga gaskiya al'umma za su shiga cikin wani mawuyacin yanayi kenan.
Na'am.
To amma ku kenan babu wani mataki kenan da za ku ɗauka har sai kun jira kun ga menene shi shugaban zai idan ya shiga ofis.
Eh to, mu dama tuntuni mun kama zama da kansu dangane da wannan man fetur, dangane da ainihin cire wannan tallafi. Mun gaya musu cewa akwai dabaru da dama waɗanda ya kamata a yi su kamin a cire wannan tallafi, domin ya rage raɗaɗi ga 'yan Najeriya. Domin idan aka cire wannan fetur, aka cire mishi tallafi, za ka ga cewa man da kila ana sai da shi kamar yanzu ana sai da shi 190 zuwa 210. To idan aka cire tallafi, ko shakka babu wannan mai sai ya kai wajen kusan naira 500 da wani abu. To kaga a ce a gaya ma talaka cikin ɗan guntun lokaci a ce ya zo ya sha mai 500 da wani abu. To gaskiya akwai damuwa a kai.
Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com ko ta kafofinmu na sada zumunta, wato a facebook.com/aminiyatrust ko kuma twitter.com/aminiyatrust ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma TuneIn Radio. Har wa yau, kuna iya jin shirin Najeriya a Yau ta gidajen rediyon da suka hada da Freedom Radio a kan mita 99.5 a zangon FM a Kanon Dabo, da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa, da Unity FM a Jos jihar Filato a kan mita 93.3, ko kuma ta Badeggi Radio a Minna jihar Neja a kan mita 90.1 da kuma ta Progress Radio a Gombe, Arewa maso gabashin Najeriya a kan mita 97.3. To madalla, kafin yanzu a cikin shirin kun ji sharhin kalaman sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan cire tallafin man fetur, kuma kun ji ta bakin ƙungiyar masu hada-hadan man fetur ta ƙasa. Yanzu ga 'yan Najeriya da bayanan yadda suka kalli kalaman na shugaban ƙasa.
To, sunana Ibrahim Aliyu daga jihar Zamfara. To, alhamdulillahi, na farko muna godiya mu 'yan Najeriya da ganin cewa an samu transition mai sauƙi ba tare da zubar da jini ba da barazana ga rayuwa. Akwai ƙarancin tension, mika mukami daga tsohon shugaban kasa wato Muhammadu Buhari kenan zuwa ga sabon shugaba wato Bola Ahmed Tinubu. Na farko kenan, kadan mun san cewa a cikin wannan tsarin kusan akwai 'yan canje-canje tsakanin APC Tinubu da APC Buhari wanda ya bar gado. Daga cikin matakan da ya ɗauka, wanda ko a lokacin da yana gangamin yada neman ƙuri'un mutane ya yi magana akan cire tallafin mai, wanda kusan shine ya mamaye headlines in muka kalla a kafofin sadarwa na intanet da jaridu da sauransu dai, inda ake ta ƙarfafa wannan maganar da ya yi ta cewa an cire, ko kuma cikin kalamansa an cire shi tallafin mai din. To, abinda za mu duba a nan wurin, kaga akwai fashin baki na ɓangaren masana harkar shi man fetur da badakalar da ke ciki akan wannan tallafin man fetur. Amma mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, na farko za mu kalli shi wannan tsarin a matsayin koda ba mai kyau bane shi tallafin man fetur din, kila saboda mun saba da shi sai muna kallon cewa kila zai ƙara haifan ma da ɗan Najeriya a tsananin rayuwa, saboda kila man fetur din farashin zai ƙara tashi, za a samu ƙarancin mai, za a samu wahalhalu da dama. Amma kuma idan muka duba ta wani ɓangaren, ba mamaki akwai wasu kuɗaɗe da ya kamata a ce kila ana mana amfani da su, amma aka bige da yin wannan harƙalla ta badakalar subsidy kamar yadda suke faɗa da harshen Turanci, wanda idan dai har shi sabon shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya yi wani tsari ingantacce wanda ba za su zo kuma su saba ma tsarin ba, to ina ga abu ne mai kyau. Amma inda abin yake da takaici shine an zo da tsari kuma kila an zo da dama ce kawai an buɗe taga wadda za a dinga kwashe kuɗaɗen al'umma kuma ana ci gaba da arzuta wasu ɗaiɗaikun mutane.
Sunana Idris Jibril. Dangane da maganan shi shugaban kasa na janye tallafi musamman na mai, na saurari mutane suna ta maganganu kala-kala, amma idan ka bi diddigi ka karanta shi jawabinsa da ya aiwatar a Eagle Square ɗin nan, zaka gane cewa maganan ba haka take ba. Maganan tana magana, yana danganta maganansa ne ta farko ga shi shugaba Muhammadu Buhari da Abubuwan da suka yi na game da cire tallafi ba a take ba. Tallafin nan za a cire shi, amma da hankali za a dinga cirewa. Kuma shi ɗin ma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu abin da yake nunawa kenan. Ya ambaci shi Buhari a kan tallafi da suke cirewa a hankali, da kuma ya ce su ma za su ci gaba da yin hakan nan insha Allahu. Kuma ita tallafin tana ƙarfafawa masu ƙarfi ne, kuma tana ruguza su masu ƙananan ƙarfi.
To kai a matsayinka na ɗan Najeriya, yaya ka ji da wannan kalaman?
To, ka san abubuwan tallafi muna son shi dai a ƙasan, amma matsalan shi ne gwamnati ba ta fito da tsarin da idan aka cire tallafin wani me za a bamu a madadin tallafin, ko ba aka bane ba. Me za mu samu in ba sai an ciro mana wannan program, wannan policy, a yi itemizing mu gamsu da shi ba, mu fahimce shi kafin za a ce e an ware an cire tallafi kawai kwasam rana guda. Abin a hankali za a bi jama'a su fahimci abubuwan, kamar inda shi shugaban kasa ya ce gwamnatinsa zai zama gwamnati ne na shawara da mutane da jama'a, da abin da jama'a suke so zai shawarce mu. To muna jira mu ji ya hau ƙaragar mulki ya fahimci duk abubuwan da suke faruwa kafin ya dawo a yi magana tsantsan kan zancen tallafi.
Sunana Abdulhamid Muhammad. So na saurari wannan maganganun da sabon shugaban ƙasarmu ya yi, musamman a maganar cewa za a cire tallafi. Na ji ya yi bayanin cewa maganar tallafi ya tafi har abada. So amma har yanzu ban fahimci abin da yake nufi ba. Kuma akwai inda aka rubuta a nan jikin talabijin, aka rubuta cewa babu tsarin fuel subsidy cikin budget ɗin wannan shekaran. So ban sani ba ko yana nufin nan gaba za a sa cikin budget ne ko kuma ba za a sa ba. To har yanzu ni gaskiya abin har yanzu ya shige min kai. So amma shi maganan subsidy, in aka yi maganan subsidy, yawancin mutane suna tunanin zai kawo sauyi ga wannan tsadan abubuwa, ko kuma in ce tsadar rayuwa gaba ɗaya. So kuma yawanci mutane suna tunanin suna son abubuwa su ƙara sauƙi ba tsada ba. To har yanzu dai ban gane bayanin maganan fuel subsidy ba har yanzu gaskiya, sai dai mu ji jira mu ji abin da zai ƙara cewa game da abin, ko akwai ƙarin bayani nan gaba ba mu sani ba.
To amma kai misali, ka ji daɗi in aka ce an cire tallafin ko kuma yaya?
Ai shi ne har yanzu nake a rikice da ya ce is gone forever ɗin nan. To ban gane ba, za a cire ne ko kuma maganan cirewa babu shi.
Ra'ayoyin waɗansu 'yan Najeriya kenan kan batun cire tallafin man fetur da sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a jiya yayin bayanin kama aiki. To masu sauraro, ƙarshen shirin Najeriya a yau kenan na wannan lokaci, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Yanzu a madadin abokan aiki na Muhammad Awwal Suleiman ke sallama da ku, ku huta lafiya.